Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Masu bibiyan mu a tashar mai albarka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirye-shiryen da muke gabatarwa a wannan tasha tamu. Shin kun taɓa tunanin fitar da screen lock na wayar ku ba tare da kun taɓa wayar ba? Idan a'a, so ku fara tunani daga yau. Domin kuwa akwai wayoyin da suke baka damar ka fitar da screen lock na wayarka ba tare da ka taɓa wayar ba, kama abin da shafi daga Vivo da dai sauran wasu wayoyi. So insha Allahu a yau zan nuna muku yadda za ku fitar da screen lock ba tare da wato kun taɓa ita wayar taku ba a jikin wayar Vivo. So ku biyo mu kai tsaye domin wato shiga cikin shirin namu. So amma kafin mu kai ga shiga cikin shirin, da Allah idan wannan shine zuwan ku na farko a tashar mu, ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku zaɓi all domin sanar da ku sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora su. Mun gode. So da farko za mu je wurin da tsarin yake domin mu nuna muku abin a zahirance. Ok, ta hanyar danna settings ɗin nan. Ok, bayan mun danna settings, sai mu je mu nemo wurin da aka rubuta smart motion, sai mu click ɗin shi. Bayan mun yi click ɗin shi, so za mu ga wurin da aka rubuta smart light and unlock, so sai mu click ɗin shi. Bayan mun yi clicking ɗin shi, za mu ga wurin da aka rubuta non touch unlock. So shi wannan tsarin shine zai baka damar idan ka kunna shi ka fitar da screen lock ba tare da ka taɓa wayar taka ba. Misali, yanzu bari mu danna shi kan wannan rubutun. Ok, so in kuka lura, bayan da muka danna shi kan wannan rubutun, za ku ga wato wasu bayanai sun bayyana zuwa kan screen ɗin wayar mu, kama abin da ya shafi wato rubutu da kuma abin da ya shafi wani hoto mai motsi. So kamar abin da ya shafi rubutun, za ku ga wanda aka rubuta "Learn about non-touch unlock", daga ƙasa a rubuta "Wave your palm across the top of the phone 3 cm to 5 cm to unlock." So wannan ya nuna kenan cewa idan ya kasance wato za ka yi amfani da wannan tsarin, so za ka kaɗa hannunka ne a hannun dama tsakanin sikirin ɗinka da tafin hannunka, ya kasance cewa akwai ratar 3 cm da kuma wato 5 cm, ma'ana 3 cm ko kuma 5 cm. Ok, so nan take idan ka kaɗa hannunka zuwa hannun dama, so nan take wato wayar taka za ta fita daga screen lock, kamar dai yadda shi wannan hoton mai motsi yake yi muku bayani a kai in kuka lura. Ok, so bayan na gama duka yi muku wannan bayanan, so abin da za mu yanzu, bari mu je mu saka wayar tamu a cikin wato screen lock, mu ga shin idan muka kaɗa hannun namu zuwa hannun dama, shin screen lock ɗin zai fita ko kuwa? Ok, bari mu saka ta key yanzu. Ok, so yanzu in kuka lura, za ku ga cewa ta shiga a cikin key. So yanzu abin da za mu yanzu, bari mu kaɗa hannun namu zuwa hannun dama, ma'ana tafin hannunmu kenan zuwa hannun dama. Ok, mu ga shin screen lock ɗin zai fita. Ok, so yanzu in kuka lura, za ku ga cewa yanzu da muka kaɗa hannun namu zuwa hannun dama, so screen lock ɗin ya fita. Ok, so idan kuna son ku kunna shi, shikenan nan take in kuka lura, za ku ga cewa daga wajen non touch unlock ɗin nan, za ku ga akwai wani ɗan labule, sai ku jawo shi, shikenan nan take wato zai soma aiki. So daga wannan lokacin za ku soma amfani da shi wannan tsari na wato non touch unlock. So da fatan wannan shiri namu ya burge ku, sa'annan ya ƙayatar da ku matuƙa. Saboda ƙarshen shirin namu kenan na wannan lokacin, sai kuma idan Allah ya sake sada mu da ku. Mun gode, mun gode.